Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ka taɓa biya wa wani bashi, kuka yi alkawari ranar biya ta ya kasa biya, ka ɗaga masa kafa ka masa jinkiri? Ko kuma ka taɓa ba wa wani bashi ya ɗau alkawari zai biya rana kaza, da lokacin biya ya yi ka je ka tambaye shi ya ce ba shi da kuɗi, ka ce ka yafe masa? Wannan kissa tana ɗauke da darasi da abin al'ajabi. Imamul Albani ya fitar da wannan hadisin a cikin Sahihul Jami', yake cewa wani bawan Allah ne ya rasu bai taɓa yin aikin alheri ba kwata-kwata. Ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki ya tashe shi, sai Allah ya tambaye shi, hal amilta khairan qattu, ka taɓa yin wani aikin alheri a rayuwarka? Wannan bawan Allah ya duba ya tabbatar cewa banda tauhidinsa da yake riƙe da shi bai taɓa yin wani aikin alheri ba. Sai ya ce, amma ya Allah, na kasance a duniya ina ba wa mutane bashi. Idan na tura yarana za su karɓo min wannan bashin, sai in ce musu, khudh ma tayassar watruk ma asur. Idan ka je, idan mutum yana da shi ka karɓa, in ba shi da shi ka bar shi ka dawo. Wa tajawaz, ka yafe musu, la'alla Allah ya tajawazu anna, mu ma watakila ranar tashin alkiyama Allah ya yafe mana. Wannan shi ne abin da ya san ya aikata a rayuwarsa. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki a gurin zai ce, laqad tajawaztu anka, ya kai wannan bawan Allah, to na yafe maka. Yanda ka yafe wa bayi, wanda yake da shi ka karɓa, wanda ba shi da shi ka yafe, to mu ma nan yau ranar tashin alkiyama Allah ya ce mun yafe maka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe yafe bashi yana da kima, yana da daraja a wajen Allah. Ku duba wannan bawan Allah, hadisi ya nuna cewa bai taɓa yin aikin alheri ba, banda cewa in ya baka bashi, in ya je in kana da shi sai ya karɓa, in baka da shi kace sai wani lokaci sai ya barka zuwa lokacin, kai in ya ga baka da shi kwata-kwata ma sai ya ce ya yafe maka. Akan wannan aikin Allah madaukakin sarki ya sa shi aljanna. Ya mu jama'a da muke neman aljanna ido rufe, hanyoyin aljanna na da yawa. Mu kyautata wa mutane, domin kyautata wa mutane ita ce hanyar shiga aljanna. Amma da sharaɗi ka zama kana da tauhidi, wato baka aikata aikin shirka ba, baka yi wa Allah shirka da kowa ba, domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki ya sa mu koyi yafiya da sauƙaƙa wa al'umma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.